Sauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Su Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran na ci gaba da lugudan wuta a sassa daban-daban na Isra'ila. Tawagar farko ta sojojin Afirka ta Kudu da aka tura Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun koma gida. A Najeriya, masu sharhi na ci gaba da tsokaci kan batun bayar da lambobin yabo ga wasu 'yan ƙasar da suka bayar da gudunmawa wurin tabbatar da mulkin demokuraɗiyya, inda wasu ke ganin akwai waɗanda suka taka rawar gani da su ma suka cancanci karamci.
Akwai muhimmanci a wannan ranar na nuna yadda 'yan Najeriya suka haɗa kai, suka manta da bambancin addini da bambancin yare, suka yi zaɓe. Idan za a karrama duka waɗanda suka yi wannan gwagwarmaya, ya dace a haɗo da wanda suka yi gwagwarmaya har June 12 ta samu.
A filinmu na lafiya zinariya za mu ji wasu matsaloli da mata kan fuskanta bayan ɗaukewar jinin al'ada.
Sai mace tana zaune kawai sai ta ji yar wani abu ya sauka a jikinta kamar an zuba mata ruwan zafi haka a lokaci guda. Kuma waɗansu sun fi yin shi da daddare, wasu sukan kula cewa da akwai lokacin da ya fi yawan zuwa musu haka ɗin.
To duk waɗannan rahotanni da ma ƙarin wasu za su zo muku ne bayan na karanto labaran duniya. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a Isra'ila yayin da Iran ke ci gaba da mai da martani kan hare-haren da ake kai mata. An ji ƙarar fashewa abubuwa a biranen Isra'ila da suka hada da birnin Kudus da kuma Tel Aviv. Wani ɗan jarida kuma mazaunin birnin na Tel Aviv, Gideon Levy, ya shaida wa BBC halin da suka shiga sakamakon harin makamai masu linzami da Iran ta kai kan birnin.
Part were intercepted, but part fall. Definitely, there are at least two cases.
Ya ce an kakkaɓo wasu, wasu kuma sun faɗo. Akwai akalla guda biyu da suka faɗo kai tsaye kan gine-gine inda suka ruguza wasu ɓangarorinsu. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila dai sun ce mutane uku ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata tun bayan da Isra'ila ta fara kai har-haren. A Amurka ana ci gaba da gudanar da ayyukan ceto a birnin San Antonio bayan da wata ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutum 11. An samu mamakon ruwan sama a kudancin jihar Texas a da sanyin safiyar Alhamis, inda ya kwashe motoci daga tituna kuma wasu direbobin suka nutse tare da motocinsu. Ma'aikatar kashe gobara ta birnin da ta ce ta ceto sama da mutum 70 daga cikin ruwa, inda aka samu akasarin waɗanda suka mutu a makale a cikin motocinsu. Mahukunta a Mexico sun rufe shari'ar da aka daɗe ana yi da kamfanin fasaha ta Google bayan tabbatar da cewa kamfanin bai keta ƙa'idojin kasuwancin ƙasar ba. Binciken da ya mai da hankali ne kan zargin da ake wa kamfanin da aikata rashin adalci a fannin tallace-tallacen da ake sanyawa a kan shafukansa. Kamfanin da ya fuskanci taron kusan kashi 10% na ribar da yake samu a shekara a Mexico, wanda ya kai biliyoyin daloli. Google da yana fuskantar tuhume-tuhume makamantan wannan daga mahukunta a ƙasashen duniya da dama. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin kundin na Amurka sun kewaye wani ginin gwamnati a birnin Los Angeles yayin da birnin ke shirin fuskantar ƙarin zanga-zangar adawa da korar 'yanci rani. Kimanin sojoji guda 200 ne aka aike da su birnin, kuma hukumomi sun dage kan cewa za su mai da hankali ne wajen kare ma'aikata da kuma dukiyar gwamnatin tarayya.
Los Angeles, along with many other US cities, is preparing for mass demonstrations.
Wakilin BBC ya ce Los Angeles tare da sauran biranen Amurka da dama shirye-shiryen fuskantar gagarumar zanga-zangar da aka yi wa lakabi da "Babu wani sarki", wanda ke da nufin nuna adawa da abin da ake gani a matsayin salon shugabancin Donald Trump na kama karya. Tun da farko dai wata kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin na wucin gadi da ya baiwa Donald Trump damar ci gaba da jibge sojoji 4,000 a kan titunan birnin. Gwamnan jihar California Gavin Newsom ya koka kan cewa tura sojojin ya saɓa wa dokar ƙasa. Kafofin yaɗa labaran Falastinawa sun ce sojojin Isra'ila sun kashe mutane da dama yayin da suke layin karɓar abinci a kusa da wurin da ake rabon kayan agaji a tsakiyar Gaza. Ana fuskantar ƙarancin bayanai dai daga cikin Gaza tun bayan da intanet ta ɗauke a yankin a ranar Alhamis inda ta gabata. Hakan kuma na nufin da yawa daga cikin mutanen da ke kwana a kusa da wurin ba su san da wata sanarwa da ke cewa an dakatar da bayar da agajin ba sai zuwa gobe Lahadi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.